Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya akan yaƙin da ke ci gaba da wakana tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, yayin da za ku ji cewa a halin yanzu asirin ƙasar Amurka da Isra'ila ya tono, yayin da Netanyahu, Firaministan Isra'ila, da Trump suke ƙulla su domin kawo ƙarshen ƙasar Iran, yayin da ƙasar Iran ɗin a yanzu ta gagare su su kawo ƙarshen ta. Duk irin yadda suka biyo, ƙasar Iran ta bi da su. Wannan yaƙi na ci gaba da ɗaukar hankalin duniya. A gefe guda, Netanyahu, Firaministan Isra'ila, shine wanda yake ƙoƙarin tada wannan yaƙi, kuma yanzu yaƙin shi yake ci. A yanzu wato suna ƙoƙarin su nemo hanyar da za su bi a yi sulhu cikin wannan yaƙi. Sai dai kuma duk irin wannan buƙatar tasu na sharaɗi da suke shimfiɗawa, Iran ta ce sam, ba za ta aminta da batutuwansu ba. Ga dai Alisuwaga ku ji abubuwan da ke wakana a halin yanzu kan wannan rikici na yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da Iran da Isra'ilan.
Wai kun san irin tunanin da Benjamin Netanyahu yake yi a kan ƙasar Jamhuriyar Musulunci? Trump ne ya kira Netanyahu akan cewa ya kira Benjamin Netanyahu akan cewa su nemo hanyar da za su samu sasanci da Jamhuriyar Musulunci. Daga baya in ya so za su yi shirin da ya kamata su yi wajen dakatar da wajen tunkarin Jamhuriyar Musulunci, amma fa wannan karan babu riba. Benjamin Netanyahu ya ce a ci gaba da yaƙi. Trump ya ƙara ce masa, mun ɗauki yaƙin nan a 'yan kwanaki, ba mu taɓa tunanin za a yi mana irin wannan ɓannar ba, amma fa gashi har yanzu idan duk inda muka musu kan karafa sai sun yi mana na itace, wanda gabaki ɗaya mu muna ji a jikinmu. Ya kamata mu nemo hanyar da za mu sasanta wannan faɗan. Benjamin Netanyahu ya ce a ci gaba da faɗa, inda ya ce yana da yaƙinin cewa ko da kuwa wato ƙasar mamaya za ta koma kamar Gaza, shi ya buƙaci a ci gaba da wannan faɗan, saboda ya tabbatar da cewa makaman Iran za su ƙare. Daga lokacin da makaman Iran suka ƙare kuma, na ƙasar America suna nan, yanzu ma za ta fara amfani da shi. A faɗarsu fa kuma a tunaninsu na hauka, a tunaninsu na hauka. Inda Trump ya gaya mai cewa kar ka manta fa, Trump ya ƙasar Iran tana amfani da makamai ne, kuma tana amfani da ɓangaren kasuwanci ne, tana amfani da duk wasu jijiyoyi da muke gadara da su fa za su jijjige. Suka ce ko da mun jijjige, ko da sun jijjige, in ji Benjamin Netanyahu, in dai muka kai ta ƙasa to ko za mu farfaɗo, saboda duk duniyar nan a yanzu ba Rasha ce matsalar mu ba, ba China ce matsalar mu ba, Iran ce matsalar mu. Iran ce matsalar mu, ita ce kadai ba za ta taɓa barin mu yi rawa mu yi abin da muke so a duniyar nan ba. Amma Rasha akwai hanyar da zamu yi, akwai hanyar da zamu bi mu bi da ita ko da taya ne. Ita ma kuma iya China akwai hanyar da muradan mu sun zo ɗaya da ita. Yace amma Musulunci babu wannan hanyar ta ko ta ina, dole ne sai mun yi, ko da ko zai zama babu ƙasar mamaya. Ka duba fa, shi ake cuta, shi ake mai magana akan ya a nemo hanyar da za a dakatar da shi, saboda idan suka kai hari ɗaya sai an kai musu 10, idan suka kai hari biyu sai an kai musu 20. Idan mutuwar ne, duk da suna ɓoyewa, suna ɓoyewa, a yau duk mutuwar da ake yi a Iran, a ƙasar mamaya an fi wannan mutuwar. Amma ya sun kwambace cewa makaman a ci gaba da yaƙin ko da ku ƙasar mamaya za ta koma tamkar Gaza, saboda sun tabbatar da cewa makaman Iran a faɗarsu ba za su ɗauki wannan juriyar ba, za su ƙare. Suna ƙarewa kuma ƙasar Amerika daman a teku ce a faɗarsu, kawai ebowa za ta yi sai ta zo ta shafe Iran. Bayan ta shafe Iran, sannan a ci gaba da yaƙi. Duk da kullun Iran tana canja musu, tana fito musu da abin da ba su taɓa tunani ba, duk da kullun Iran tana fito musu da abin da ba su taɓa tsammani ba, amma wannan abin idan ya yawa fa za su iya cewa za su yi amfani da nukiliya wajen tayar da Iran, ko da kuma maƙotan Iran ɗin gabaki ɗaya za su ƙare, ko da kuma maƙotan Iran ɗin gabaki ɗaya wannan nukiliyan zai shafe su. Amma kun san me zai hana su amfani da nukiliya? Nukiliya yana da wani abu, in dai aka taɓa shi a duniyar nan, to akwai tauraron ɗan adam ɗin da Rasha ta harba shi, wanda duk motsin da ya yi sai wanda sai alaga ya je mata. To idan kuma suka matsa shi, suka taɓa shi, to idan za su yi amfani da shi, kafin ma su yi amfani da shi ɗin, to na tabbatar da cewa duk da dai Iran ɗin ma tana da irin wannan tauraron ɗan adam ɗin, to za ta sanar, ko da Rashan ta gan shi, to za ta sanarwa da Iran. Idan ta sanarwa da Iran kuma, Iran sun tabbatar da cewa tana da hatsi biban makamin da kafin ma su tayar da shi ya zo Jamhuriyar Musulunci, za ta harba wannan makamin ya je ya take shi, ma'ana dai ya ƙara ƙarasa ƙasar mamaya ɗin gabaki ɗaya. Sai dai kuma ana tunanin cewa idan hakan ta faru, to mutanen Gaza ma da mutanen Labanan ba za su tsira ba. Amma duk wannan ba wani matsala bane. Amma fa akwai gagarumin Bala'i a ƙasar America, wato a ƙasar mamaya, saboda duk hangensu da tunaninsu su dai a yi, idan aka yi sun tabbatar da cewa akwai level ɗin da zai ƙare, kuma ba san cewa wannan shirin nasu na shekarun baya bane. Wannan sabuwar duniyar ta zo da wani shiri daban. Iran ta zo musu da wani shirin da ana yi muna kera wani ne, ko kuma dama sama da shekara 40 muna nan muna jirge su, ko ma fara amfani da mi da su ba. Kuma sannan in gadara su nukiliya ne, wannan ƙarfin Iran din ya nuna musu cewa idan Iran ta ce tana da nukiliya ya fi ƙwaya 100, wallahi ba za a musa ba, saboda tana ba za su yi musu ba. Kuma akwai lokacin da jamhuriyar musulunci idan yaƙin yayi yaƙi za ta fito ta nuna duniya iya adadin nukiliyan da ta ƙirƙira. In an ce ya fi 100, ba za a yi musu ba. Saboda haka sun riga sun shiga tsaka mai wuya, kuma ba maganar fita, kuma ba maganar a janye. Shi yasa ma za ku ji an ce Trump ɗin bai da lafiya, ya faɗi nan. Duk da dai Benjamin Netanyahu mun riga mun san da cewa daman na roba ne, ma'ana ta fuskar roba ce, ba shi bane, dama suna ɓoye abubuwa, amma fa ƙarshen su ne yazo. Saboda haka a ci
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara wannan kenan, kamar yadda kuka saurara daga bakin Ali Suwaga, abubuwan da ke wakana cikin wannan yaƙi kenan. Wanda babu shakka dai, kamar yadda Bahaushe ya ce, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ƙasar Iran wato dai ita aka fara kai wa hari, kamar yadda wato mun kawo muku cewa wato shi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu shine wanda ya sanya Trump wato a gaba na lallai sai sun wato farwa wannan ƙasa ta wato Iran, inda suka ringa wato kullakullarsu har ta kai ga suka kai wa Iran hari, wanda silar harin ne ma ya sanadiyar kashe jagoran addinin ƙasar Ayatullahi Ali Khamenei da kuma irin su wato Ali Larijani da dai sauran manyan ƙasar Iran, inda Iran ta fito da kayan yaƙinta, inda ta fara artabin yaƙi a yanzu. Sai dai kuma asarorin da take tafkawa ƙasar Isra'ila da Amurka a yanzu shi ya sanya Trump yake bin da hanyar da zai bi domin a kawo sulhu, a yi sulhu, a dakatar da yaƙin, inda ita kuma Iran ta ƙi karɓar dukkan wacancan abubuwa da suka kawo domin da son zuciya a ciki, musamman ma kan batun nan na cewa wai Iran sai ta ajiye batun yin makamin nukiliya ta har abada. Kaga kenan wannan an dan kwafar da Iran, Iran ba za ta amince da wannan ba. Haka zalika a yanzu ta rufe ruwan Hormuz, kuma rufe wannan ruwan Hormuz ya jijjiga dukkan wannan ƙasashe na Turawa, domin kuwa ba su taɓa tunanin cewa Iran za ta ɗauki wannan mataki na rufe ruwan Hormuz ba, kuma sai gashi ta rufe shi. Kuma a yanzu zancen da ake, batutuwan da suke so lalle a buɗe wannan ruwa na Hormuz, ƙasar Iran ta hau tubalin naƙi, ta ƙi aminta ta buɗe shi. A yanzu dai dukkan wasu al'amura da suke faruwa, yaƙin dai na ƙara ɗaukar hankali ta fuskoki da dama, saboda yanda wato wannan ƙasa ta Iran a yanzu karanta ya kai tsaiko a Middle East, wato Gabas ta Tsakiya. A yanzu babu wata ƙasa babba mai tasiri kamar wannan ƙasa ta wato ƙasar Iran, duk da cewa a cikin takunkumi take tsawon shekaru masu yawa, amma Iran ta yi girman da wato a yanzu ta zama abar kallo. Masu saurare, me za ku ce kan yadda wani abubuwa ke wakana?